Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin rahotannin Almizan TV wanda ne Baraka Mahmud Adam zan gabatar. 'Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaki na yankin Sokoto sun gabatar da maulidin Sayyida Fatima alaiha salam a Husainiya Imam Mahdi Ajallahu ta'ala Farjahu da ke Sokoto. Wakilinmu Abubakar Usman ya sake dawowa da wannan rahoto.
Ranar Laraba 20 ga watan Jumada Sani shekara ta 1442 bayan hijira, wanda ya daidai da 3 ga watan Fabrairu na shekara ta 2021, 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na garin Sokoto sun gabatar gagarumin bikin maulidin haihuwar Sayyida Zahra alaihi salam. Bikin maulidin wanda aka gabatar a Husaini Imam Hadi alaihi salam da ke unguwar Mabera Sokoto ya samu halartar ɗaruruwan al'ummar musulmi na ciki da kuma wajen garin Sokoto. Malam Buhari Basansan shi ne wanda ya gabatar da jawabi a wurin wannan buki. Malam Buhari ya bayyana cewa shi dai wannan buki alama ce ta godiya ga Allah Subhanahu wata'ala bisa ga samuwar wannan baiwar Allah, wacce kuma ita ce shugaban matan talikai. Kafin jawabin nasa, sai da mawaƙa suka ƙayatar da wurin bukin da waƙoƙin yabon Sayyida Zahra alaihi salam. Haka kuma an gabatar da yanka kek domin girmamawa ga ita Sayyida Zahra alaihi salam, wanda bayan sallolin magariba da isha'i aka yi buɗe baki aka raba abincin walima. Mawaƙa sun sake kamsashe wurin wannan bukin da waƙoƙin Sayyida Zahra alaihi salam, wanda bayansa aka gabatar da addu'ar ziyara da kuma addu'o'i na musamman ga jagora Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky da mai ɗakinsa Malama Zinat akan halin da suke ciki. Haka ma an gabatar da addu'a ta musamman ga marigayi Farfesa Dahiru Hayya, wanda Allah ya karɓi ransa a wannan rana.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Usman daga Sokoto, Birnin Shehu.
Alhamis ɗin nan ne 'yan uwa musulmi mata almajiran Sheikh Zakzaki Hafizahullah na da'irar Kano suka gudanar da katmar maulidin Sayyida Fatima salamullahi alaiha, wanda suka fara tun farkon watan nan a matakin yankuna zones da kuma halkokin da'irar ta Kano. Wakilinmu Muhammad Sakafa na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun da farko, 'yan Ittihadu Shu'ara'u ne suka haskaka wajen da baitocin yabon Sayyida Fadima masu albarka, irin su Muhammad Jakara, Baba Dantse da ɗan gidan Shahid Shafi'u Kazaure na daga cikin mawaƙan. Bayan 'yan kareti da tsalle-tsalle sun kammala tasu fasahar, sai dakarun ma'aiki suka gabatar da faretin girmamawa ga Sayyida Fadima da salo-salo kala-kala abin gwanin ban sha'awa. Kammalawarsu ke da wuya sai aka gabatar da mai jawabi ta farko, wato Malama Aisha Birnin Kudu, inda ta fara jawabinta da yi wa al'ummar musulmi ta'aziyyar rasuwar Farfeso Ɗahiru Yahaya. Malamar ta bayyana rashin farfesa a matsayin babban rashi. Sannan malamar ta ci gaba da kawo tarihin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Malama Aisha ta bayyana rayuwar Sayyida Zahra mai cike da albarka da tarbiyya ga miji da kuma zaman lafiya. Ta ce Sayyida Zahra tana da yawan kyauta. Mai jawabi na biyu, Dr. Ahmad Kazaure, shi ne malami da ya gabatar da jawabi, inda ya yi jawabinsa a kan maudu'i mai taken rayuwar Imamu Khomeini. Dr. Kazaure ya bayyana Imamu Khomeini a matsayin wani bawan Allah ne da ya tashi a ƙasar Farisa wacce ake cewa Iran a yanzu, wanda kuma littattafai suna da cike da tarihinsa. Ya ce Imamu Khomeini ya taso a gidan ilimi da irfani da ainihin gwagwarmaya. Sannan ya ƙara da cewa tun Imam yana ƙarami, yana saurayi, ya fara gwagwarmaya. Gwagwarmaya da me ya fara? Ya ce da yaƙi da zalunci. Wannan ba magana ba ce ta mazhaba, magana ce ta yaƙi da zalunci da tabbatar da adalci, ko da ko suwaye suke. Malamin ya kawo misali da Sarki Shah da al'ummar Iran, wanda ya ce duk 'yan mazhabar Shi'a ne, amma me suka runguma? Sun rungumi Turawan yammacin duniya tare da su Mirza a ƙasar, ta yadda suna kwashe arzikin ƙasar da baɗala iri-iri a ƙasar. Shi ma da yake nasa jawabin, mai masaukin baki, wakilin 'yan uwa na Kano, Sheikh Sunusi Abdulkadir Koki, Shi ma ya fara ta'aziyya da rasuwar Farfeso Ɗahiru Yahaya da kuma 'yan uwan da suka samu shahada kwanan nan a Abuja, inda ya yi fatan mu ma idan rayuwarmu ta zo ƙarshe ta zama shahada. Daga nan aka fara karramawa ga mata albarkacin maulidin Sayyida Fadima, inda aka gabatar da wakilin 'yan uwa na Kano Dr. Sunusi Abdulkadir, inda ya karrama uwar gidan Shahid Muhammad Mahmud Turi da naira 50,000 kamar yadda ya saba duk shekara. Hakanan Alhaji Aminu Ingawa shi ma ya fito ya gwangwaje matansa uku da naira 50,000 50,000, baya ga alkawarin kujerar haji ga ɗaya daga cikinsu da kuma kujerar Karbala ga ragowar biyun, tunda su biyun sun riga sun yi aikin haji. Hakanan Alhaji Abubakar Kazaure shi ma ya gwangwaje matansa guda biyu da dalla-dallan wayoyi na kimanin 50,000 50,000, baya ga 20,000 20,000 da ya yi musu alkawari. Daga ƙarshe an raba walima wadatacciya da nama zuku-zuku a ciki, sannan aka karanta ziyarar Sayyada, aka yanka alkakin wada, aka yi addu'a, aka sallama kowa. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Sakafa, Almizan TV daga Kano a Najeriya.
Makarantar Fudiya da Gauda da ke ƙaramar hukumar Dambam a jihar Bauchi ta gabatar da walima ga ɗalibai mata da suka yi sauka, kamar yadda wakiliyarmu Jamila Masaya ta ba mu labari daga Potiskum.
Makarantar Fodiya da Gauda da ke ƙaramar hukumar Dambam ta jihar Bauchi ta yi wa ɗalibanta biyar dukkansu mata bikin saukan Alƙur'ani mai tsarki. Bayan buɗe taro da addu'a da karatun Alƙur'ani mai girma, sai aka gabatar da Alaramma Malam Babangida da Gauda domin ya gwada ɗaliban, inda alaramman ya yi ta karanto wasu ayoyi daga cikin Alƙur'ani. Ɗaliban suna cafkewa suna ƙarasawa. Ɗaliban su ne Maryam Idris, Fatima A. Isa, Hafsat Musa, Habiba A. Isa da Rahama Adamu. Wakilin 'yan uwa na Dagauda, Malam Idris Dagauda, shi ne ya gabatar da babban baƙo mai jawabi a wajen, wakilin 'yan uwa almajiran Sheikh Zakzaky na yankin Potiskum, Malam Ibrahim Lawal, inda malamin ya fara da yaba wa ɗaliban akan ƙoƙarinsu na haddace Alƙur'ani mai girma. Sannan malamin ya ja hankalinsu akan cewa shi fa karatun Ƙur'ani ba a gama shi, don haka kullum su kasance suna karanta Alƙur'ani. Da yake ana watan Jumada Sani ne, malamin ya taɓo wasu daga cikin tarihin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. A ƙarshe aka raba kayan waliman, aka yi addu'a, aka sallami jama'a. Ƙarshen rahoton kenan. Jamila Yahaya Masaya daga Potiskum, jihar Yobe.
'Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaki na Malam Madori ta jihar Jigawa sun gabatar da maulidin Sayyida Fatima salamullahi alaiha, in ji sabon wakilinmu Umar Gwalolo.
Dubun dubatan 'yan uwa musulmai ne almajiran Malam Zakzaki Hafizahullah suka bayyana a titunan garin Malam Madori da ke jihar Jigawa domin gabatar da muzaharar maulidi na murnar zagayowar haihuwar Sayyida Fatimatu Zahra, 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muzaharar ta gudana ne ƙarƙashin jagorancin na'ibin wakilin 'yan uwa na garin Malam Madori, Malam Haruna Suleiman. An faro muzaharar ne daga Fudiya wacce take garin Malam Madori, aka zagaya manyan titunan cikin garin Malam Madori, aka kuma rufe ta a babban masallacin Juma'a na garin. Muzaharar ta ƙayatar ainun da gaske domin ta zo da salo daban-daban waɗanda suka haɗa da sahun 'yan makaranta masu fareti da kuma harisawa da kuma sauran sistoci hakan nan da kuma 'yan uwa maza. An fara lafiya, an kuma ƙare ta lafiya tare da rufewa daga Malam Haruna Suleiman a nan ƙofar fadar Malam Madori wajen masallacin Juma'a. Ƙarshen rahoton kenan. Umar Hassan Gwalalo.
Da wannan rahoto shirin wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Baraka Mahmud Adam nake cewa sai mun haɗu da ku a mako na gaba. Bisalam.